Ta'ala barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na malam, me zaka ce dangane da wannan muzahara da kuka fito haka?
Wannan dai kamar yadda ake ganin mu a wannan rana, mun fito ne ba don komai ba sai don mu nuna wato ainihin murnar mu da kuma wato farin cikin mu bisa wato samun wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zamanto shine shugaba na dukkan halittu baki ɗaya, wanda kuma ya zamanto shine rahama ga dukkan halitta na Ubangiji gabaki ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa wannan manzon rahama ne ga dukkan talikai, inda yake faɗa cikin littafinsa mai tsarki cewa ba mun aiko ka ba ne kawai sai dan ka zamanto rahama ga wannan wato ainihin halittu. To ya zamanto muna nuna wannan murna tamu akan wannan rana ta samun Annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin ko ba komai Allah ta'ala shi ya umarce mu da cewa duk ni'iman da ya mana mu bayyana. To shi ya sanya muke fatan mu ko muke ganin cewa babu wata ni'ima da rahama ya zamanto kamar samuwar wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan al'umma. Ya zamanto shine da samuwarsa ne addinin musulunci ya yantu. To insha Allah ina ganin ba zan tsawaita sama da haka ba.
To wane sako za ka isarwa ga masu kallon mu?
Masu kallon mu, ina wato sauran al'umma, muna masu kira gare su cewa su sani fa cewa wannan manzo da Allah ta'ala ya aiko to ba fa na wasu keɓantattu ba ne, ba na 'yan shi'a kaɗai ba ne, rahama ne ga kowa, kuma Allah ya aiko shi ne ga dukkan kowa. In dai ka yarda cewa kai musulmi ne, to wannan manzo ya kamata ka fito ka nuna murnarka da samuwarsa, domin Allah ta'ala shi ya faɗa cewa da ni'imar Allah da kodace da farlan Ubangiji da rahamarsa, duk wanda ya farin ciki da wannan to ya farin ciki. To kuma babu wata rahama kamar da na faɗa a baya kamar wata ta kai samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ga wannan muke kira kan cewa al'umma musulma su sani cewa manzon nan ba na 'yan shi'a kaɗai ba ne, su ma ya kamata ne su fito a wannan zagaye da su domin su nuna murnarsu ga samuwar wannan bawan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
To malam, muna godiya. Allah ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Malama, za mu so mu ji yaya suna?
Sunana Maryam Balaraba Kirfi.
Na malama, me za ku ce dangane da wannan abin da kuka fito? Me za ku ce dangane da wannan muzahara da kuka fito?
Mun fito muzahara ne na farin ciki da ranar da aka haifi fiyayyen halitta, manzon rahama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da maulidin Sayyida Zahara, yar manzon Allah fiyayyen halitta, Sayyida Fatima Zahra alaihi salam.
Na. To malama, wane irin sako ke son ku miƙa ma al'umma dangane da wannan rana?
To muna so mu nuna wa al'umma cewa duk musulmin da ya imani da Allah da ranar lahira, ya yarda manzon Allah manzon rahama ne. Wannan rana ta kasance ma ranar farin ciki a gare sa, saboda rana ce mai matuƙar farin ciki, mai matuƙar mahimmanci ta haihuwar fiyayyen halitta, manzon rahama, manzon tsira, wanda muke neman ceto a gare sa. Muna nuna wa musulmin duniya cewa kowa ya koyi da irin wannan rana, domin ko ɗa ka haifa kana farin ciki ranar da aka haife sa, ranar suna kai farin ciki, to balle manzon rahama fiyayyen halitta. Wannan rana ba mu da kamar ta, rana ce ta farin ciki, ta murna, ta sadaukarwa, ta yin kwalliya da nishaɗi.
Na'am. To malama, muna godiya.
Masha
Allah ya saka da.